Wanda kuma ya ce wannan shine babban dalilin da ya sa ya taimaka a 'yan jihadin ƙasar Kano, Katsina da kuma Daura. Daga nan sai ya rufe bayaninsa da cewa duk yankunan da sarki ya baiwa Daban Dambazau suna cikin ƙasarsa. Wannan da'awa ta Ɗan Tunku ta tayarwa da Sarki Dabo hankali matuƙa, domin ya tabbata kenan cewa Ɗan Tunku yana shirin ɓallewa ne ta hanyar raba ƙasa, tare da bayyana shi a matsayin mutumin da ya tawaye. To ana cikin wannan hali sai sauran shugabannin ɓangarorin Fulani su ma suka tayarwa da Sarki Dabo tawaye, wato suka yi watsi da mubaya'ar da suka yi masa tun farko, saboda dalilai daban-daban. Da farko dai Sulluɓawan da suka fito daga zuriyar Mallam Jamo sun juya masa baya ne saboda rashin amincewa da shi a matsayin shugaban Sulluɓawa, wanda ya gaji Mallam Jamo maimakon wani daga cikin zuriyarsa. Shi kuma Mandiko ɗan Mallam Bakatsine ya jagoranci Joɓa wajen ada da Sarki Dabo, kasancewar wanda ba a yi yaƙin jihadi da shi ba, kuma bai yi hijira ba. Bugu da ƙari kuma gashi ya rage masa mukami daga madaki zuwa makama, abin da ya yi matuƙar ɓata masa rai. Sannan kuma ga Galadima Sani, wanda duk da cewa an ba shi matsayi na biyu kuma wazirin sarki, amma sai ya nuna sha'awar cewa shi ne ya fi cancanta da ya gaji ubansa a matsayin sarki. Wataƙila bayan ya samu labarin cewa Waziri Gida Ɗaya yana goyon bayansa. To da haka sai ya shirya gangamin goyon baya a dukkan sassa na ƙauyukan Kano. Sannan a ƙarshe wasu garuruwan Hausawa irin su Ƙara ya Rana da Getso sun yi wa zaluman Fulanin da ke shugabantar su tawaye, tare da neman sai a naɗa musu Hausawa 'yan uwansu. Gari dai ya cika da ruɗani da fargaba saboda tsoron abin da zai biyo baya. Da haka shi ma Sarki Ibrahim Dabo ya shiga cikin matsananciyar adawa wacce ta fita magabacinsa hatsari matuƙa. To ganin haka dai sai Ibrahim Daban ya shiga halwa ta kwanaki 40 a gidan sarauta cikin wani ɗakin ƙwarakwaransa, wanda yanzu ake kiransa da sunan Turakar Dabo, inda ya rinka wuridai da addu'o'in samun galaba akan abokan gabarsa. Har ma aka ce wasu daga cikin manyan hannun damansa suna kai masa rahotannin abin da yake faruwa a cikin birni da ƙauyuka. Wasu kuma shugabannin adawa a nasu ɓangaren, ganin cewa yawancin garuruwan arewaci a ƙarƙashin jagorancin Ɗan Tunku da kuma na kudu maso gabashi duk sun faɗa tawaye, sai suka kira wani taron haɗin gwiwa cikin sirri domin tattauna akan halin da ake ciki tare da ɗaukar matsayi guda. Amma banda Daban Dambazau. Bayan kwanaki 40 sai Ibrahim Dabo ya fito daga cikin halwa, sannan ya shiga shirye-shiryen ɗaura yaƙi da abokan adawa. To bayan ya gama sai ya aika manzanninsa zuwa wuraren dukkanin sarakunan Fulanin da ke ƙauyuka da saƙon neman taimakon mayaƙa da kayan yaƙi domin kare barazanar da Ɗan Tunku da sauran 'yan tawaye suke yi wa ƙasar Kano. To bayan sun haɗu sai Ibrahim Dabo ya umarci Madaki Umaru da ya jagoranci wata tawagar mayaƙa zuwa arewa maso gabashi domin korar Ɗan Tunku daga yankunan da ya fara mamayewa. Wata tawagar kuma aka tura ta can arewa mai nisa daga garin Jalli domin ta afkawa garin Shiddar, wato cibiyar mayaƙan Ɗan Tunkun. Sannan shi kuma Sarkin Dawakin Tsakar Gida Ali ya ka tura shi zuwa Mazan Gudu cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Shi kuma Mallam Bakatsine sarki ya umarce shi da kai Madaki Umar ɗauki zuwa arewa maso yamma. To sai kuma Ɗan Tunku a nasa ɓangaren tare da Galadima Sani sai suka aike wa dukkanin garuruwan Hausawa Waɗanda suka yi tawaye da sauran masu hamayya domin su ba su goyon baya, inda kuma suka samu goyon bayansu. Daga nan sai ɓangaren mayaƙan suka haɗa a ƙauyukan Ɗan Zabuwa da kuma Mazan Gudu, inda aka yi wata irin mummunar kwafsawa ta ƙatilan makatula, inda kuma aka fi wa dakarun Kanawa ɓarna ta rayuka da dukiyoyi masu yawan gaske. A wannan lokaci ne dai aka kashe manyan malamai mahaddata irin su Mallam Hafizu Muhammadu Gwani, tare da kama fursunonin yaƙi masu yawan gaske. Bayan an fafari dakarun Sarkin Dawaki Ali Ɗan Ja'oje, daga nan sai dakarun Ɗan Tunku suka ci gaba da dannawa bayan ya samu labarin cewa Sarkin Bai Dambazau ya nufi Ungwaggo da nufin karɓe ta. Nan da nan dakarun Ɗan Tunku suka mamaye garin, sannan suka ci gaba da dannawa har zuwa garin Fage kusa da ƙofar birnin Kano. Haka tun daga Kunci da ke arewa maso yammaci zuwa Sankara da Sabon Gari da ke arewa maso gabashi duk sun faɗa hannun mayaƙan Ɗan Tunku tare da taimakon ɗan sarkin Fulanin Sankara. Wannan dai nasara da Ɗan Tunku ya samu a kan dakarun Dabo ta sa wasu sarakunan Fulani masu yawa suka goyi bayansa ta hanyar ɗaukar makamai domin kawar da Ibrahim Dabo daga kan sarauta. Wannan lamari ya yi matuƙar haddasa tsoro da ruɗani a ƙasar Kano baki ɗaya. Haka sai Sarki Ibrahim Dabo ya ɗaura ɗamara da kansa, ya fita da dakarunsa zuwa gindin Dutsen Dala, inda ya yi sansani na wani ɗan lokaci, sannan ya rarraba mayakansa zuwa sassa daban-daban waɗanda ake tawaye kamar su Ƙaraye, Jijitar, Jirima da kuma Rano. Kuma tun daga wannan lokaci ne ake yi wa Ibrahim Dabo kirari da mai sansani a gindin Dala. To da farko dai sai ya fara tura Sarkin Dawaki Mai Tuta Mani zuwa Ƙaraye, inda ya murƙushe tawayen da Hausawa suka yi tare da mayar da shugaban Fulani Sula na Ɗoyi kan karagar mulkin Ƙaraye. Shi kuma Sarki Dabo da dakarunsa suka tunkari Rano, inda can ma Hausawan garin suka yi wa shugabansu Bafulatani tawaye, aka murƙushe su, aka mayar da shugaban. Daga nan sai ya wuce Birnin Kudu, inda shugaban garin mai suna Ɗan Guri, wanda yake Bahaushe ne, ya tsere zuwa ƙasar Ningi tare da jama'arsa. Da haka sai Dabo ya naɗa wani Bafulatani mai suna Sulaimanu a matsayin shugaba. To amma bayan wani ɗan lokaci sai Ɗan Guri ya dawo, inda mutanen garin suka yi wa Sulaimanu tawaye, suka sake mayar da Ɗan Guri. To sai da Sarki Dabo ya nemi taimakon Sarkin Dutse Musa, sannan suka sake korarsa zuwa ƙasar Ningi. Daga nan sai Dabo ya sake shirya mayakansa ya tinkari arewa maso yammaci zuwa Jerima, Gasa Kole, Santalmawa, Jijitar garin Giginya nan da ke Ɓaɓura, Dugurawa, Kunya, Gezawa, Gwarji, Ɗan Baƙoshi, Faragai da sauransu, inda duk kuma ya samu nasara a kansu. Amma a garin Sankara ta ƙasar Ringim, dakarun sarki sun gamu da cikas matuƙa daga wurin dakarun haɗin gwiwar 'yan adawa bisa jagorancin Arɗahun Turɓe, har sai da Sarki Dabo ya nemi taimakon sarakunan Katsina, Daura da Zaria kafin ya samu nasarar murƙushe su, inda aka kame matansu da yaransu masu yawa a matsayin fursunonin yaƙi. To daga nan sai Sarki Dabo da rundunarsa suka dawo garin Tattarawa, suka yi sansani domin tunkarar garin Fage, wacce a wannan lokaci take ƙarƙashin mamayen dakarun Ɗan Tunku. A wannan wuri Sarki Dabo ya shaida dakarunsa cewa mayaƙan Ɗan Tunku sun umarci mutanen Fage da su tara itatuwa da ciyayi su banka musu wuta domin su yaudari dakarun sarki, wajen zamanin cewa mayaƙan na Ɗan Tunku sun yi sansani ne a garin Fage. To daga nan sai sarki tare da dakarunsa suka tunkaro garin Fage domin tunkarar mayaƙan Ɗan Tunku da suka yi sansani a wurin, amma sai suka tarar ba sa nan, sun tsere daga wannan wuri.
To bayan sun jira har zuwa magariba ba su ga kowa ba, sai sarki da mayaƙansu suka shige cikin birni ɗauke da kayan ganima masu yawa. Tun daga wannan lokaci ne dai kuma ake yi wa Sarki Dabo kirari da Cigari da kuma taken Toron Giwa. Kuma duk sanda ya ci gari da yaƙi, sai an aske masa kansa kafin ya shiga wani.